Ai bishiyar su gaban manzon Allah tana zuwa ta rankwafo, Annabi ya karyi zangarniyar bishiyar dabina, Annabi ya girgiza ta. Annabi ya ce, "Okasha, riƙe nan." Yana jefa mar, tana zuwa hannun Okasha. Ai fa hazzahu hazzan shadida fi'ada sayfan fi yadi, ya yaƙi da ita. A taƙaice dai, in datse duk abin da zai faru ya faru. Abajal ya ce idan an je yaƙin Badar, ɗan gidan Abdullahi kar wanda ya komai, kar a kashe shi. Da hannuna zan kamo Annabi in kawo shi Ka'aba, in ce don me ya rikirkita mana allolinmu. Amma Abajal da ya ga bala'i ta sama ta ƙasa, ya ga yaƙin ya tarniƙe, amma manzan Allah yana rumfa a zaune shi kaɗai, kawai cewa yake, "Kai, kai nan, kai nan, kai nan." Amma Abajal hankalinsa ya tashi, ya ga wanda za a kamo, amma ya zauna kawai umarni yake bayarwa. Abajal kawai sai zagaye, sai hau saman wani dutse. Abajal zai gudu, yana hawa akwai wasu matasa mazaje ana ce musu Mu'azu da Mu'awwizu. Kawai sai suka hango Abajal, suka ce ga tsinan nan cin zai gudu. Sai suka bi shi a guje, suna zuwa suka ritsa Abajal akan dutse, bayan dutsen rami ne, an gane ai. A'a, Abajal ce, "Kai, zuwa ne ne ku?" Suka ce, "Mu sabon Annabi ne, mun zo mu kashe ka." Abajal ce, "To mu sauka ƙasa." Suka ce, "Wata ƙasa? Ga ka akan ƙasa." Abajal sai ce, "To kai, ba da ku za mu yaƙin ba, shi annabin da shi za mu." Suka ce, "To kai ba ka ganin yadda annabin ya zama? Shi yana zaune, mu muke mar yaƙin. Yau baka isa ka kwaci kanka ba." Sai Mu'azu ya ce da Mu'awwizu, "Zan shiga Abajal, na san zai sassare ni, ni zan rungume shi. In na rungume shi, ka ɗau takobinka da ni da shi ka sassare mu gaba ɗaya ka kashe mu. Ka je ka ce da manzan Allah ga aikin da aka yi." Kun ji fa sahabban Annabi. Ya yadda ya rungumi Abajal, ya maƙalƙale shi, kar ya sake shi, a sare su gaba ɗaya su mutu. Sai ce, "A'a, ba haka za a yi ba. Ai Annabi ya koya mana yaƙin sama, ya koya mana yaƙin ƙasa. To me yaƙin sama mana?" Ya ce, "Ka fitina ba haka ne?" Ya ce, "Eh." Ya ce, "To bara ka gani." Ma'awwazu sai ya koma baya can, ya taho a guje, a guje, a guje, ya yi tsalle. Sai Mu'azu ya mara haka da tafin hannunsa, ya taka nan, yana ɗaga shi ya jefa shi sama, sai ya mar makawuya. Ai an san makawuya, ka ɗau mutum ka ɗora shi a nan. Abaja ya ce, "Kai, wannan wani irin yaƙi ne?" Suka ce, "Salon yaƙi ne, shi ya koya mana." Sai Mu'azu ya ce, "To ka gani ina nan, na san zai tunanin ya saro ni, kai kuma ta ƙasa kai maɓarna a ciki kawai. In kuma ya ce ni zai na ƙasan zai taɓa, ni na saman in sare kansa." Abaja ya ce, "To soke shi mana." Ce, "A shigowa za ka yi." Abaja ya taho gab gab zai soka wa Ma'awizu mashi a ciki, amma ina, kawai sai ga na saman ya ɗaga takobi. Ai kawai sai ya tafi zai sare na sama, shi na ƙasa kos ya fasa tumbi. Sai suka janyo kayan cikinsa nan, sai suka ɗora ma a ƙirjinsa nan, suka kama hannunsa nan, suka bar ala, suka ɓalla shi wannan hannun, suka ɓalla wuyansa nan, aka murkuɗe shi, suka ɓaɓɓalla shi gaba-gaba ta saman dutsen. Sai suka jefo shi, suka yi tsalle, suka irin kai tsallen nan da gwiwa ka dira akan mutum, suka tsalle suka dira a kansa, suka yi mar kaca-kaca, suka ɗauki ƙasa suka turbuɗa a bakinsa. Da Allah ba su ba. Sai suka ta wurin manzon Allah a guje.
Suna zuwa jikinsu duk jini. Ya ma'aikin Allah, me ka gani wannan? Annabi ya ce jini na gani a jikinku. Jinin waye? Suka ce jinin Abajan. Annabi ya fito daga rumfar, yayi nan, yayi nan, gashin kan annabi washar washar washar, yar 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 yar, gashin kan manzon Allah. Annabi ya ce ku zo, ku zo, ku zo. Annabi ya rungume su, ya ce Allah sun faranta mun, Allah ka faranta musu. Amin dan annabi. Wannan ta sa annabi ya ce yaya? Suka ce mun kashe Abajan, ko bai mutu ba, ba zai rayu ba. A taƙaice in datse, aka gama yaƙin, tunda ba yaƙin za a yi ba, kawai a kisan Abajal ɗin muka ɗauka. An gane ai, an gama yaƙi, sai ga Abdullahi ɗan Mas'ud, ɗan gajere ne haka, ɗan wada. Ya zo ya ce ya ma'aikin Allah, ka ce Allah ya ce da ‘'yan Badar, i'malu ma shi'tum faqad gafartu lakum. Allah ya ce duk ɗan Badar ya aikata abin da ya ga dama, Allah ya ce ya gafarta masa ko me. To ya ma'aikin Allah, ni ka aike ni, na dawo na tara an gama. Annabi ya ce to ka zagaya filin yaƙin, wanda bai ƙarasa ba ka ƙarasa shi kamar da kai aka yi yaƙi. Ai Abdullahi yana zuwa ya buɗe wannan, ya murgina wannan, ya tona wannan, ya har kawai sai ya juya Abajahal. Abajahal ashe bai ƙarasa ba, sai ya buɗe idansa. Sai Abdullahi ya ce alhamdulillah, na ji daɗi, ni zan ƙarasa ka. Annabi ya ce duk wanda na gani bai ƙarasa ba in ƙarasa shi kamar da ni aka yi. Na ji daɗi, ni zan ƙarasa ka. Ya ce to na yarda za ka kashe ni, amma ka ɗauki takobi na, ka sara nan, ka sara nan, ka zaro maƙogwaro na, ka soka a jikin mashi. Ga saƙo zan baka wajen annabi. Ka ce abu na farko, ban yadda shi annabin Allah ba ne ba. Abu na biyu, ka ce ban yadda da Allah nasa ba. Abu na uku, ka ce alƙiyamar da yake faɗa in ta zamo gaskiya, in mun je ba da shi za a yi yaƙin ba, da Allah nasa za a yi. Da Allah bai zama kafiri ba? To shi ya sa ya taɓe, ya lalace. To shi ya sa Abdullahi ɗan Mas'ud ya zare maƙogaransa, ya taho wajen annabi. Yana so ya ce ya ma'aikin Allah, wato na ji daɗi, na yi sa'a, ni na ƙarasa Aba Jahal, amma ga saƙo ya bani. Annabi ya ce to saƙon da ya baka na ji duk abin da ya faɗa, ka maimaita ko ne in gaya ma? Ya ce ya ma'aikin Allah, na san ka san komai. To kun ga wannan ba a taɓa kafiri a duniya irin Aba Jahal. An gane ai. Wannan ta sa annabi alaihi salatu wassalam bayan ya yi jira daga Makka, annabi ya koma zuwa Madina. Annabi ya rubuta wasiƙa zuwa ga sarakunan duniya. An kai Busra, an kai ƙasashen irin su Rum, an kai Habasha, duk dai an aika wa sarakunan duniya. Annabi yana kiransu zuwa ga Allah. To akwai wani sarki ana ce mata Usuru. Shi kuma rannan da Usuru kawai sai ya rubuta wasiƙa, ina gayyatar annabi yaƙi. Annabi ya ce a a a a, ka ji wani mutum ana kira zuwa ga Allah, shi yana kira an yaƙi. Ya san yaƙi kuwa? Yaƙi fa bala'i ne, musifa ne. A to ko yanzu aka hasko mana irin ƙasashen da ake yaƙi na sati ɗaya, kaga mutum ya zama wani iri. To wannan tusa annabi ya ce a ƙyale shi. Ya ƙara aiko da wasiƙa. Kai, annabi ya ce ku amsa, a amsa wannan. Annabi ya samu mutum 150, ya ce a zo a raka shi.
Shi kuma ya rubuta mu haɗu a kwari kaza, daji kaza, waje kaza. Annabi ana zuwa, alaihi salatu wassalam. Annabi sai ya ga dajin babu kowa, a kwarin ma babu kowa. Annabi ya ce ta sabai, to da kusuri ya ce mu haɗu a nan, amma mun zo ba mu same shi ba. Sabai suka ce, ya ma'aikin Allah, ga alƙaryarsa, ai mu faɗa a je a yaƙe su. Annabi ya ce a'a, a ciki akwai mata, akwai yara ƙanana, akwai tsofaffi. Ƙa'idar annabi in an fito yaƙi zai ce to abu na farko, kar a sare musu bishiyu, rijiyoyinsu kar a toshe, yara ƙanana kada a kashe, mata kada a kashe, tsofaffi kada a kashe, sai dai in an ga tsohon yana ba da gudunmawa a yaƙi addinin Allah, a samu wani matashi ya yi tsabga ɗaya a bashi a nan kawai. An gane ai. Wanda ta sa annabi ya ce to kar a shiga, a'a, mu tsaya a nan mu yada zango zuwa wani lokaci, in ba su zo ba sai mu koma gida. Ai sahabbai aka zo ƙasan wata bishiya ta yi wato ganye lub-lub inuwa, aka share ƙasanta. Sahabbai suka ce, ya ma'aikin Allah, ai bismillah, ka shigo nan ka zauna. Annabi ya shigo ya kashin kiɗa. Annabi sai zaro takobinsa, annabi sai rataye. An gane ai. Annabi sai ya kwanta. Sahabbai wannan ya tafi nan, wannan ya tafi nan, wannan kowa ya nemi inda zai zauna. Ashe Uzuru ya zuro ido yana kallon duk abin da ke faruwa. A'a, sai da kowa ya kauce daga barin annabi. Mutanen Rukana da Uzuru sai suka ce, ya Uzuru, alaika bi Muhammad, ga kanan gashi. Daman ka ce in an zo yaƙi kar wanda ya mar komai. Wannan ta sa sai aka ka da Usuru kawai sai tsalle, kawai sai fito, yana zuwa gaban annabi. Ai shi kuma annabi aishe ya yi bacci. An gane ai. Ai da Usuru yana zuwa sai zaro takobin annabi, sai ya zare ta daga cikin gidanta. Da Usuru sai ya zaro takobinsa, ya riƙe tasa a nan, ya riƙe ta annabi a nan, sai ya taɓa annabi. Annabi sai buɗe ido. Sai da Usuru ya ce, ya kai ɗan Abdullah, yau wa zai hana ni gabarin in kashe ka? Sai annabi ya ce, wane ne kai? Sai ce, ni ne Usuru. Annabi ya ce, gaskiya ne, Allah shi zai hana ka kashe ni. Allah ce, ina Jibrilu? Ga kanan ga Usuru. Ai Jibrilu ya sa fuka-fukansa nan, kawai sai ya ɗalli nan ƙirjin Usuru. Haba, Usuru ba ya ji dum an daki ƙirjinsa. Ai kawai sai zubar da makaman hannunsa, takobinsa da takobin annabi. Ai sai fara makyarkyata, sai ya zauna ya kwanta yana ta birgima. Annabi sai sunkuya, sai ya ɗauki takobinsa, sai ya sunkuya ya ɗauki takobin da Usuru. Annabi ya ce, to yau wa zai hana ni gabarin ni kuma in kashe ka? Sai ya ce, to ai kai ɗan Abdullahi ba ka aikata sharri ga wanda ya nufe ka da sharri. In an nufe ka da sharri, alkhairi kake. Yau na ci albarkacin arzikin alkhairinka. Annabi ya ce, gaskiya ne, je ka. Ai Uzuri ya tashi zai tafi. Annabi ya ce, ka ga ka wanta takobin? Ya ce, ai na ban ma. Annabi ya ce, zo ka karɓa. Yanzu banda manzan Allah ka ƙetaro gidana za ka kashe ni, in samu dama kuma in ce je ka makaman naka ma in baka. Wallahi sai manzan Allah. A taƙaice, Usuru da ya ga karamcin manzan Allah ya ce, ashhadu an la ilaha illallah wa annaka Rasulallah. Annabi ya ce, to je ka.
Ya tafi a guje. Annabi ya ce, "Kakka bi nan, kar ka bi nan, nan akwai mutane na, nan akwai sahabbai na. In suka ganka sun san ka, ba su san me ya faru tsakanina da kai ba. Kan na ce a'a, sun aikata abin da zai faru."